Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 18. Na ce, "Yallaɓai, sun kama ni na kuma kwana a cell ɗinku, amma ni ban san me na aikata ba." Ya ce, "Madam, case ɗinki babban case ne, gobe-gobe za su miƙa ki kotu. Ba mu da isasshen lokacin da za mu yi bincike, kuma shaidar baki ba za ta wadatu ba in dai a kotu ne." Sosai abin ya bani mamaki, ana zaune ƙalau, wani irin kotu kuma. Ya miƙa min takarda, na karɓa ina karantawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne kawai abin da nake iya furtawa. Na farko dai, wai patient ɗin da za a yi ma operation, ni kaɗai aka kira aka faɗawa, akan na zo na yi mata tiyata. Ko minti 5 ba a ƙara ba, aka shigo har ɗakin tiyata ɗin aka harbe ta. Da aka kama ɗaya daga cikin waɗanda suka zo harbe ta, sai ya ambaci sunana, wai ni ce na sa su. Na biyu kuma, patient ɗin da aka kawo ta emergency a Garkuwa Hospital, sai ita ma aka bi ta ta window aka harbe ta. Shi ma an kama maharbin kuma ya ambaci sunana, da kuma dukkan kashe-kashen da ake a asibitin, wai ni ce nake sa su. Na uku kuma, patient ɗin da na taimake su a hanyar Jaji, an sace yarinyar da ta kira ni daidai sanda na bar asibitin. Ana so a yi mata fyaɗe. Kawai sai Allah ya sa suka kama yaron. Ya sha baƙin kaya irin na waɗanda maharban suka sa. Shi ma dai cewa ya yi, wai ni ce na sa shi ya yi. Ni na turo shi tun daga Kaduna. Takaici ya kama ni lokacin da na ga yaran su uku a prison. Ina kuka na ce, "Don Allah ku faɗa musu gaskiya. Wallahi ban san ku ba, ban taɓa ganin ku ba. Ku faɗa musu gaskiyar magana, ba ni ba ce." Abin da na yi ta faɗa kenan aka janye ni aka sake kulle ni. Kalmar police ɗin nan ta ƙarshe zuwa gare ni, ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, matuƙar kina da gaskiya, Allah ne kaɗai wanda zai wanke ki. Abu na biyu kuma, wace ce Laila?" Nan da nan gabana ya yanke ya faɗi, zuciyata ta fara zargin Laila ce ta shirya min ƙulle-ƙullen nan. Na fara tunanin yadda abubuwa suke ta taɓarɓarewa, ba na gane kan komai, kuma tun bayan da ta ce min zan gani ban sake haɗuwa da ita ba. Na kalli police ɗin na ce masa, "Laila ‘yar uwata ce, amma kamar ba ta Najeriya, tana Amerika." Gyaɗa min kai kawai ya yi, ya yi wasu rubuce-rubuce kafin ya min sai da safe ya wuce gida. Yau ne gobe ne su bar ni in duba Baffa, amma ina, dole washe gari da safe na je na duba shi. Na yi mishi allura, dama na sanya mishi oxygen yana shaƙar iska ta ita. Ruwan da na saka masa ya ƙare, bayan motata ina da magunguna katan-katan, na buɗe kwalin ruwa na zo na sa mishi sabo. Akwai robar da na sanya mishi ta abincin ruwa wanda ta hancinsa yake bi ya shiga cikin jikinsa. Na matuƙar tausaya wa Baffa a halin da yake ciki. Na sani yau da yana da lafiya duk waɗannan abubuwan ba za su faru da ni ba. Gashi sun kashe min wayoyina, ba halin na kira 'yan uwan Baffa kuma ban ga wayar ba. Babu wanda ya san halin da muke ciki, time to time suna bari na ina zuwa wajen Baffa ina duba shi. Yana yashi a mota, bawan Allah kamar wanda ba shi da 'yan uwa. Haka aka miƙa ni kotu, ana ta case ɗin, kullum abu ɗaya nake maimaitawa. Ban san su ba, wallahi ba ni na sa su ba. Ban taɓa aikata haka a rayuwata ba. Allah ya saka ma ASP Ibrahim M. Yaro da alkhairi. Shi ya ta fita yana shiga a kan case ɗin nan, yana ta samo hujjoji a kaina. Amma kasancewar an yi komai a tsare ne, sai ya zama dukkan wata hujja da zai kawo ya ba ma lauyana baya taɓa yin tasiri. Ƙarshe kotu ta kashe min takardar license ɗina na zama ƙwararriyar likita. Kotu ta karɓe duk wani kuɗin asusun banki na banda na mahaifina, saboda babu wanda ya san inda na mahaifina yake. Bayan kotu ta kwashe kuɗin, Ta baiwa 'yan uwan waɗanda aka kashe musu patient ɗin ina ji ina gani. Sati guda Baffa bai san halin da yake ciki ba har lokacin. Kotu ta min kashedi kar na sake zuwa kowane asibiti domin yin aiki, kuma babu wani asibiti da za ta saurare ni matuƙar ina garin Kaduna. Kotu ta yanke min hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 5, idan da tara za a sallame ni ba tare da na ƙara ko kwana ɗaya ba a prison. Bayan haka kuma kotu ta shaida min gidan da nake ciki ma yanzu ba nawa ba ne, saboda haka in yi gaggawar fita daga gidan kafin kotu ta kawo min sammaci. Ya bani damar yin belin kaina, haka na yi belin kaina. Dama kuɗin da ke asusun banki na kaɗan ne na yi saving. Sauran suna gidanmu na Amerika inda babana yake ajiyar kuɗi. Haka na ƙarar da kuɗin kaf a beli. To in ba haka na yi ba, ta ina zan iya waɗannan shekarun da ya lissafo min? Wa zai kula da Baffa? Ga shi ba su bani damar kiran kowa nawa ba. Zalunci suka min, kuma ba shari'ar gaskiya ba ce. Hakan ya sa na ƙudiri aniyar da zarar na koma gida zan kwashe muhimman takardu. Shi kanshi alƙalin sai na aika masa da sammaci zuwa Amerika.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
A can ne na san za a yi shari'ar gaskiya kuma a ƙwatar min haƙƙina. Duk da dama ban san ashe haka abin zai dawo ba, ashe duk shirin Laila ne. Na nemi da na san wane ne mai gidan yanzu. Alƙali ya miƙa min takardu wai na duba. Duk fayil ɗin da aka bani ba na gaskiya ba ne, gaba ɗaya ba original file ba ne. Duk kadarorina na gidajena da na kamfani wai sun zama na Laila. How? Na ce ma alƙali ina da ja akan komai ma. Alƙali ya ce ya bani damar ɗaukaka ƙara nan gaba. Kotu ta tashi ba a tsaya an saurare ni ba. Lauyana da ASP Ibrahim haƙuri kawai suke ta bani saboda su ma sun kasa gane kan al'amarin. Domin kuwa an juya lamarin babu mai iya gano gaskiyar abin. Na ce musu ni kam a hakan ma na gode sosai wallahi. Babu komai, Allah na nan. Duk abin da ya faru da bawa muƙaddari ne daga Ubangiji. Na kama hanya na tafi na ɗauko Baffa na koma gida. Amma sam sababbin gateman ɗin da aka zuba suka hana ni shiga gidana. Laila ta fito tana wani karairaya, tana cin chewing gum kamar wata karuwa. Ta zo ta ce, "Kin tuna abin da na faɗa miki tsawon shekara 6 bayan mutuwar mahaifiyata? To ga shi kin gani cikin ƙanƙanin lokaci. Na mai da ke abin kwatance. Gidan nan da duk abin da kika mallaka yana hannuna, kuma babu yadda kika isa ki dawo da komai hannunki." 5 years na ɗauka ina tsara yadda abin zai kasance, kuma ga shi ya kasance. Na ce, "Laila, bari na shiga na ɗauki passport ɗina da visa." Ta ce, "Ai babu, duk na ƙona su. Ba ki da komai a nan, duk yanzu nawa ne. Amerikan ma da kike taƙamar zuwa, ita ma babu yadda za ki je ta, tun da kin ɓoye komai a can. To na zo har nan na dagula miki lissafin rayuwarki. Maza karɓi ƙonannen takardunki. Karɓi ki gani." Ta miƙo min wani abu a cikin leda. Na karɓa na buɗe, sai na ga toka da bangon littafin biza na. Ta ƙona su ƙurmus, har da na Baffa da wasu files na sabbin filaye na a nan Kaduna, wanda nake siya ina siyarwa. Na kalle ta cikin takaici kamar na kurma ihu, amma ina, na daure na ce mata, "Kar ki manta akwai ranar sakayya." Na juya na tafi. Na je bank zan ciro ragowar kuɗina, na yi nasarar cire miliyan 10 akan zan juya kuɗin kafin na samu na je Amerika. Amma cikin dare aka biyo ni har sabon gidan da na koma da yake cikin unguwar Rimi, aka sace kuɗin shi ma. A ranar na yanke shawarar zuwa Abuja, sai Baffa ya farfaɗo duk ya rame ya yi baƙi ya lalace. Tashin farko sai na ga alamar Baffa ya yi losing memory ɗinsa. Ya ilahi, ba zan iya komawa da shi gidansu a haka ba. Kuma matuƙar suka ji abin da ya faru, ban san hukuncin da za su yanke a kaina ba. Sannan za su ce ni bad luck ce a cikin rayuwar Baffa. Sai na sai da motata na siyi gidan da muke ciki yanzu. Sauran kuɗin kuma ina ta yi ma Baffa treatment a gida. Tsawon shekara guda muka yi a gidan, muka fara fuskantar halin rayuwa. Na je storeroom ɗina, amma shi ma an canza ma'aikata da komai ma. Hakan ya sa na haƙura da komai nawa.
Ban kuma nemi 'yan uwan mahaifiyata ba, tunda su ma ba kasafai suka fiye nuna kulawarsu a gare ni ba. Haka na ci gaba da zama da Baffa tun baya magana har ya fara magana. Tun muna samu muna ci, wata rana muka tashi ba mu da komai a gidan. Satinmu ɗaya sai dai mu ci garin kwaki mu kora da ruwa. Silar fara fita barar mu kenan. Ban taɓa tunanin ni Anna zan koma almajira ba, ban taɓa tunanin rayuwata za ta koma haka ba. Suturar kirki ma ba ni da ita. Baffa ne kaɗai nake tausayi saboda shi yana da gatansa, amma na sa shi a wani halin rayuwa. Canzawar da fatar jikinmu ta yi da kuma tsufan da kayanmu suka yi, sai ya zamana mutane waɗanda suka san mu ma ba sa gane mu. Tunda muka fara bara, mutanen wajen suke son mu, kasancewar muna da farin jini, sai suka ɗora Baffa a matsayin shugaban tawagar mabarata na eriyar wajen. Duk wani abin alkhairi da za a samu, mu muke rabawa al'ummar bayin Allah, babu cuta babu cutarwa. Ba mu taɓa riƙewa kowa kuɗinsa ba. Shekara ɗaiɗai sai da muka kwashe shekaru fin 20 muna bara da idanuwanmu. Wata rana sai faɗa ya kaure tsakanin Baffa da wani Bayarabe. Shi ala dole ya fi so Baffa ya sakar masa shugabancin wajen. An raba kuɗi sai ya yi saurin karɓa wai shi zai raba. Mutane kuma suka yi masa ca, kun san mutane da kuɗi. Suka ce a baiwa Baffa kuɗi ya raba, har ta kai ma sun kama shi sun masa mugun duka. Sosai sun ji masa ciwo har da jini. Faruwar wannan al'amarin sai ya ce wallahi za mu gani saboda mu ne sila, mu muka jawo masa duka har aka ji masa ciwo.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Kwana ɗaya kwana biyu mun manta hakan ya faru don ko ganinsa ma ba ma yi a wajen. Tsawon sati 2 kowa ya manta, ranar Asabar muka wayi gari idanuwanmu gaba ɗaya suka rufe ta ciki ruf, ba ma gani da gani har Baffa. Ranar zama muka yi a gida muna ta jimami. Daga lokacin sai muka daina zuwa bara. Muna yin abinmu a bakin layinmu, wata rana kuma mu zauna a gida. Haka muke ta rayuwa har yau da kuka shigo cikin rayuwarmu. Anna, Laila tana da iyalai ne yanzu? Anna ta yi murmushi sannan ta ce, ƙwarai kuwa, don ita ce take morar gidan mahaifina yanzu. Tana ganin tunda na fita a rayuwarta shikenan, ba na sa ido akan komai nata. Laila tun bayan da na yi aure hankalinta ya tashi. Ita ma ta auri wani mutumin Sudan mai suna Abdulrahim Ali. Sun haihu a na farko suka haifi Sagir, sai suka rabu, lokacin ne kuma mahaifiyarta asirinta ya tonu har aka rataye ta. Daga baya kuma bayan shekaru ta raba ni da komai, sai na ji labarin sun ƙara yin aure tare har sun haifi ‘ya mace sa'ar Hadiza. A iyakar sani na mijinta baya aikin komai, ko lokacin da ta aure shi bai da komai, amma daga baya kuma sai ya kuɗi ya dawo suka ci gaba da rayuwa. Suna zaune a gidan mahaifina tare da 'ya'yansu, yaransu huɗu da shi. Sagir shine babban ɗanta wanda suka zo da shi ranar, sai ‘ya mace mai suna Naina, ba za ta wuce sa'ar Hadiza ba, tana FGC Malali, sai ƙannanta, akwai mace mai shekara 9 da namiji mai shekara 6. Anna na kaiwa nan nai shiru ina nazarin kamar na taɓa ganin ahalin lokacin da na je makarantar FGC Malali. Tabbas na ga mata mai kama da Laila. Mijinta ne ban ga fuskar shi da kyau ba, sakamakon ya juya baya. Sai yarinya ita ce ake ta ɗaukanta hoto, har ina cewa lallai ahalin nan suna ji da yarinyar nan. Lokacin na jima ina kallon su kafin kuma na haɗu da Ahmad. Na ce, Anna, sunan mahaifina kenan Abdulrahim, amma na jima ban ji mai irin sunansa ba sai yau. Anna ta ce, yes, akwai masu sunan da yawa, sai dai idan baka shiga cikin mutane ba. Amma na ji kin ce shi ma mahaifinki ɗan Sudan ne ko? Eh, yadda dai muke zato, amma ba mu san ko ɗan ina ba ne, saboda ya ɓoye mamana komai nasa, ganinsa ma ba ma yi. Anna ta yi shiru tsawon daƙiƙa 5 tana tunanin ko dai mahaifinsu Hadiza ne, don da tana da ido da ta ga kamanninsu. Ba za ta taɓa mantawa da kamannin Abdulrahim ɗin ba, ta taɓa ganinsa sau ɗaya. Anna ta ɗan kalli inda Ahmad yake, ta ce, yaro, ka ce ka san Papa mai kamfanin IB Worldwide Construction Limited ko? Ahmad ya ce, eh, tabbas na san mai kamfanin, ni ma architect ne, Anna kuma muna kasuwanci da shi Papa sosai. Anna, idan kina so zan kai ki har gidan. Anna ta girgiza kai ta ce, ba zan taɓa mantawa da adres ɗin gidan su Baffa ba. Suna zaune ne a ɗaya daga cikin gidajen Ladies Laid Quarters. Abin da ya hana ni zuwa, ina tsoron halin da za su gan mu ne, su ɗaura min laifin komai. Shi yasa tuntuni ban koma wajensu ba, kuma ban kai musu ɗansu ba, tunda suna da haƙƙi a kansa. Ni Hadiza na yi shiru ina nazarin labarin Anna na ce, Anna, dangin mahaifiyarki fa suna raye har yanzu? Anna ta ce, wallahi azim Hadiza, kwantar da hankalinku, komai yayi farko zai yi ƙarshe, kun ji? Baffa yana zaune kanshi yana ɗan masa ciwo, duk sanda Anna ta ba da labarin rayuwarsu ta baya sai kansa ya yi ciwo, kuma shi ya kasa tuna komai har yau. Ya dafe kanshi yana cewa, Anna, kaina. Bai ƙarasa ba ya faɗi a wajen ya suma. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.